Da na sani wanda shi ne muke biyan su naira miliyan 2 ce da 7,706. Naira miliyan 2,706 su ne ake biyan waɗannan da sunan allowances na jami'an tsaron waɗanda ya magana a kai. Inda ka duba takardar za ka ga inda ya faffaɗe su cewa ana biya musu, kuma kuɗin su ma canjawa ke, yau ce a ce miliyan 30, can gaba ta takarda a ce miliyan 20, can wata a ce miliyan 40. To
Babu
yawwa, babu abu.
Alƙalma.
To a ɗauka ma shi yana nufin wannan an rubuta ne domin kawai a ɗauki kuɗin, ba wai a ba waɗancan ba. To ina son bi la'akari da wani abu guda ɗaya. In aka ɗauki gwamnatocin ba ma ta Katsina kaɗai ba, tun da suka zo, kuɗaɗen shigarsu nawa ne ake samu? Gwamnatocin jihohi yanzu suna iya samun kuɗin da ake kawa daga Abuja, in suka cire albashi da fenshin da abin da ya zama dai wajibi su biya, wallahi akwai sanda ba a samun rara ta naira miliyan 200. Za ga miliyan 100 ce, 130. Shi ya sa ma wasu jihohin za ka ga albashi yana wahalar biya, wasu ma suna biyan rabin albashi na mutane, wasu ma sai abin da ya samu.
Sukan kasa biyan albashi.
Amma Allah ya san ba mu cikin wannan, muna biyan albashi ko da yaushe akan ba mu wuce 24 ga wata an biya albashi.
An biya albashi.
An biya albashi.
Haka ake kuma yanzu.
Har gobe insha Allah. Duk jihar Katsina, duk halin da ake ciki da kwamini, za ga cewa 24 ga wata ma'aikata ma sun saba za su ji alert, kuma sai ma mun biya fenshina tukunan sannan ake biyan albashi.
Ya dama yi maganar fansho, ya ce yan fanshina wasu masu mutu, wasu kaza kaza.
Ba mamaki, to mutane ma'aikaci ma da ke kan Yana iya mutuwa, amma za mu zo kan wannan maganar ma ita ma.
Zai iya mutuwa.
To sai mu ɗauka cewa su kuɗin nan ina suke?
Waɗanda ya magana.
Waɗanda aka yi maganar nan ina suke a zahiri, ina suke? Na ɗaya, kuɗa da ke gwawa gwamnatin jihohi bayyana nan a jarida ma ake buga.
Ana buga, amma mutum zai shiga website zai gani.
Yawwa, to idan ko ka ga abin da aka samu, kuma ga abin da ake biya na wajibi, har yanzu akwai lokal gamman kamar guda shida sai an cika kuɗi suke iya biyan albashi.
Kamar yadda aka samu ne a yawancin jihohi, musamman a nan arewa.
Haka yake. Saboda haka wayannan kuɗi, in ma ka ɗauki duka capital project ɗin da jihohi suke yi, nawa ne? Bare a ce wai a escrow security akan account ɗaya kaɗai. Tunda wannan biliyan 52 yana nufin fa banda mu waɗanda mu muka yi na gaskiya, ayyukan da muka sani na hakika ana yi. Wannan wanda shi aka yi ne na facaka.
Da wanda aka fashe fasa da kuɗin.
To ashe kaga in hada da ke ɗauki wannan biliyan 6 da na ce maka ita ce mu muka sani, in ka haɗa ta da biliyan 52, yana nufin a nan kaɗai an kashe biliyan 58 ko?
Da wannan tambaya ce ko jihar Kaduna tafi jihar Lagos ma kuɗi ne?
To wannan shine abin da ba mu sani ba.
Saboda
Don saboda kuɗin ma ai sai da su za a ɗauka. Kana da naira 10, baka cewa an sata maka naira 100 ko 200 ko 500.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba. Ina fata ka gane. Sannan akwai ayyuka da aka sani waɗanda suka jaɓi security, waɗanda mafi yawan larurorin nan sun rataye kan jihohi ne, ko da ba aikin su ba ne ba suke yi. Kuma dole ne, kuma in baka yi din ba
Saboda jihar ka ce ai.
Jihar ka ce kai, mutane suka sani. Ba abin da ya haɗa wanda ya jefa maka ƙuri'a da magana wai gwamnatin tarayya ce bata wannan, a'a, shi kai ya sani. Kuma kai ka ce mishi kana iyawa, kai ka ce mishi za ka yi, kai ka zagaya ka ce baya an kasa, kai za ka yi. To ashe kaga kana da wajibcin duk hanyar da za ka yi ka taimaka ka ga cewa an yi, an yi.
Kai.
To saboda ka shi yasa abubuwan da ya zama na wajibi wanda muke na ƙa'ida, kuma ina son tabbata maka mafi yawan ma allowances ɗin da muke biya mu, wallahi gadar su muka yi a gwamnatin da muka samu. Akwai abin da suke ce mu monthly allowances da ake ba tallafi na jami'an tsaro, gadar shi muka yi, mu rage shi ma muka yi da kashi 50%. Don lokacin da muka zo mun tara ana ba da kusan kuɗin da sun musamman ɗauki kamar 'yan sanda kawai, abin da muka tana ba su naira miliyan 16 ce zuwa 18.
Dan tallafi na
Tallafi na wata-wata, wannan na su ma'aikata, ba wai banda sayan masu mota ko sayan masu mai nasu ne na Allowance dan su ji daɗin aiki su abin nan.
Banda dan allowances ɗinsu da sauran abubuwa.
Wallahi mu muka yi memo Mai girma gwamna da sai muka fahimci su ma wannan an kirkira musu wani allowance ne gab da zaɓen 2015.
Ok, kamar da dai wato kana nufin kamar yadda mun ga alamu a ɗansu jihohi. Kamar gwamna ya ga kamar dai ba zai iya kai gaci ba, sai ya ɗauki ma'aikata da yawa, ya ƙirƙiro da abubuwa na kuɗi ya bari da shi ma
Very good. To wannan ko da a nemi haɗin kansu, a nemi ga ko wani abu dai, sai aka ƙirƙirar masa allowance mafi kankanta shine wanda ake ba DPO 100,000. So mun zo mun biya har zuwa wani lokaci, sai muka ga to amma saboda me ya za a mutum ma a ce abin da ake baka tallafi ya fi albashinka, ya fi albashinka na ainihi? Sai muka rubuta takarda, ko mai girma goma na yadda aka mai da abin na kashi 50%, sai dawo dubu ta dawo miliyan 9. Sannan akwai wani abin su da muka tarar suna wani shi Operation Mesa na sojoji ne. Ga shi muka yi mu iyaka abubuwan da zan ce maka wanda mu muka yi sabo, jami'an tsaron da aka kai Daura saboda an yi fadar shugaban kasa da kuma wannan rikici na daji da ake yi. To dukkan wani abu da ya shafi wannan, ko na sojoji ko na 'yan sanda da sauransu, muna ba da gudunmawa daidai gwargwadon a muke ba da.
Yana wuyan ku ne dama.
Kuma dukkanin shi maganan nan da nake maka, abin da muke ba da a wata bai wuce miliyan 107 ba, dukkan su in ka ɗauka.
Da sojojin da 'yan sandan da 'yan bangan da ko
Dukkansu abin da yake ba da miliyan 100 ce da bakwai da naira 934 da naira 55.
To wannan yana isa saboda sha'anin tsaro fa abu ne mai tsada.
To ai tallafi ne. Gaskiya ne, tallafi ne, amma ka gane muna sayan motoci, muke ba da kuɗin mai, muke ba su abubuwa daidai gwargwado. Amma dai wannan tallafi ne, ko kuma wani abu na tasowa, kamar misali headquarters su ta Katsina, mu muka sai ta muka ba su, mu muka ba su kuɗi suka sa musu kayan aiki da ke sa. Akwai wani tallafi na da ke zuwa, amma wannan wanda ke ce maka duk wata daga cikin wannan miliyan 320 da ake tara wata uku uku. To kaga in ma a nan kaɗai ka tsaya, wannan miliyan 107 in ka yi ta sau uku, nawa za ta baka?
Miliyan 100.
Za ta baka 320,000 da wani abu. So kaga wannan tallafi ma na wata uku ita kaɗai wannan ba ta isar shi kenan. Idan an ce a dogara da wannan, shi yasa lokaci ma sai ga ka rubuto kana neman ma a yi kaza, sai a duba ga akan naku ba kuɗi, sai ku jira sai an kawo wani tallafin.
Sai an kawo.
So kuɗin ma babu su. To bare wani ya ce maka wai a'a, wai ga kuɗi zunzurutun su naira biliyan biliyan fa 50 da wani abu. Duka capital project ma da jihar Katsina ta miliyan nawa, biliyan nawa ne aka yi, wanda hanyoyi kwanyi ko banza mun yi 39 sababbi. Shin ina da waɗanne ina kuɗin suke bare a ci a zuwa waɗannan abubuwa?
Kuɗi aka yi su?
To kaga irin waɗannan abubuwan su ne idan aka kan magana pensioner da kace wannan gwamnati in ba a yabe ta ba akan abin da ta yi masu barin aiki ba a zaginta. Lokacin da muka zo mun tarar da ana bin bashin gratuity naira biliyan 11 da wani abu.
Miliyan 11,000.
Wala haka muka tarar ana bin bashi.
Wanda kuka shiga na gratuity kawai.
Idan gratuity kawai.
To ina za ku samu kuɗin za ku?
Lokacin da ake ba da wannan tallafi na gwamnatin tarayya, jihohin da ba su biya albashi ba a ba su, mu sai muka karɓa, tunda ai da gratuity da albashi Hassan ne da Usaini.
kasa biyan albashi,
Sai muka biya waɗannan kuɗin dukansu.
Kuka biya gratuity.
Duka waɗannan da ake bi ba sai da muka biya su. Kuma muka ɗauko abin nan, tunda ka san pension kullun ƙaruwa yake.
Ƙwarai.
Gratuity ma kullun ƙaruwa yake. So da masu barin aiki, musamman kuma ta manyan mukamai, ƙaruwa suke yi.
Ka nufin kaga akwai lokacin da aka wani ƙididdiga a Najeriya. A bayanin da muka samu a lokacin shekarun baya ne, ya kasance in ka ɗauki sojoji daga mai mukamin second lieutenant, shine ali na ɗaya, zuwa general ko lieutenant general zuwa general, waɗanda suka yi ritaya sun kusan ninka waɗanda suke aiki.
Haka yake. To akwai
Ana samun haka a civil a
Yanzu misali ɗauki ma'aikatar ilimi, inda kusan nan suke da masu mukaman yan level 16 da yawa.
Principal da waye da director.
To ko Kwanan nan ana gama tsakanin nan da Disamba wajen mutum 102 za su yi ritaya masu wannan mukamin darakta.
Ga gratuity ɗinsu ga
Kuma matsalar mu a albashinmu na jihar Katsina, in kai ritaya a matsayin darakta, Ko kai da tsaya matsayin permanent secretary, kusan albashin ka ma karuwa yake.
A sai mutum ya tara da wuri kenan.
Saboda ai in ka sauka baka biyan haraji, baka biyan akwai kuɗi kamar kala uku da ake cire maka da ba za a Kuma mun kusan su kamar consolidated ne.
cire ba, a cire ma.
Sai ka ga abinda permanent secretary yake samu yanzu, in yi wajen a sun samu kamar 450, in yi ritaya sai ga yana karɓar kusan 500 duk wata, 500,000. To kaga mu a gwamnatance ba abin Ba ma abin da To ai wannan wani abu ne kuma daban, wanda a lokacin da ake hayaniyar sabon albashin nan, ai mun fahimci wannan, tunda gadar shi muka yi, wannan tsarin gadarsa muka yi, ka gane ko ba wani abu ne da yake lokaci zaka iya maganin shi ba.
nauyi na karuwa muku kenan. ba ku canza tsarin dokan.
Amma ƙoƙarin da muke mu moving to contributory pension, wannan wanda ake pension na haɗin nan.
Kamar da na federal yan federal staff
Yawwa, to kusan mun ma yi nisa, ina ga dokar kai majalisa kamata ta rage ta je. To muna sa ran aka wannan zai kawo sauƙin abu. To shi yake ce maka mun biya duka wayannan kuɗaɗe, mutane sun tabbatar da wani kuma sun gode kuma sun yaba. Sannan sai kasance abinda muke samu duk wata, in aka yi dace abin da ya rage, to ana ɗiba wani abu ana ba kwamitin da ke biyan pensioners da na local government da na jiha. To ana tafowa ne ana bi, tunda ai kamata ya ce shekarun da ka bari ake bi. Ko da yaushe na tabbatar maka ana kan wannan, ana ƙoƙarin wannan, amma inda da kuɗin nan kamar yadda suke a dunkule, to ai mun fi kowa son a biya kowa haƙƙin shi. To amma babu kuɗin nan.
To yanzu babu kuɗin nan, kuma gashi a ba Najeriya ba, ƙasashen duniya tattalin arzikinsu duk ya jirkita akan wannan. A shekarun baya ma an samu irin wannan. Za mu kuɗaɗen da Najeriya take samu ya yi ƙasa ƙwarai da gaske. Da haka abin ya shafi jihohi ƙwarai da gaske. To idan ya shafi jihohi, to yanzu waɗannan abubuwa ya za ku iya yin su?
To ina zuwa kan wannan.
Samu dai kuɗin aka samu dai yanzu dai ba a
Ina zuwa na akwai magana ɗaya nake so mai a cikin wannan abin nan da yayi. In za ku iya tunawa, ya ce an ɗauki kuɗi naira miliyan 500, wai an ba mai kula da mai ba gwamnati shawara a fuskar siyasa domin a je taron siyasa na Abuja.
Eh, ƙwarai.
To a ciki kuma sai ya faɗi mutane guda uku cewa kowannensu an sa mashi daga naira miliyan 125, ɗari haka dai, an raba ma mutanen kuɗin. Ɗaya shine da chief of staff na gwamna, yanzu sanata ne. Ɗaya shine kwamishina na ayyuka, har yanzu ma shine. Ɗaya da kwamishina ne na resource development, amma yanzu an canja shi ma'aikata, amma har yanzu dai kwamishina ne. To ban sani ko kun san cewa waɗannan mutanen sun zo sun bayyana ma duniya. Ya karanta account number nasu, ya ce wani account number kaza an sa mishi kaza, wani account number kaza an sa kaza. To dukkanin sun tabbatar ma duniya, sun kira yan jaridu, sun nuna masu da opening abu, wato abin da suka buɗe wani account da shi da wanda suka rufe.
da abin da suke
Babu wanda naira 3 ta shiga cikin account nashi daga wannan kuɗin da ya faɗi. Dukkaninsu ma ba wanda account nashi ya wuce. Akwai wanda naira miliyan 4 ce kwata-kwata ta shiga, akwai wanda shi ma akwai miliyan 6 ce. Dukkaninsu dai ta bayyana ƙarara.
Babu wata miliyan 100.
Babu wa'annan miliyan 120 waɗanda suka sa. To su wannan sun tabbatar da cewa za zo su nemi haƙƙinsu a kotu.
A kotu kenan.
Kuma akwai wanda ma zuwa ya buga shi account ɗin shi duka a office ya liƙa.
Kuma zai gani.
Kowa zo gani. Akwai wanda duk sun ba 'yan jaridun Da suka kira taro.
da suka kira.
Ɗaya Abuja shi sanata ɗin, sauran biyu kuma sun yi a Katsina. Ina jin akwai wanda ma yi a nan Katsina. Sannan akwai wanda ya ce sai daga ba muka gane account number da yake da account ce babu suna. Ya ce wai mutumin ya je ma 'yan hotel irin
ɗan ihsani ɗin nan.
A'a, zuwa ya samo wai aka biya su kuɗin da suke bi bashi, wanda kuɗaɗen hotel daga ofis ina ne, har yanzu na san suna bin bashi. Amma sai ya ce wai wannan mutumin ya je ya yi ƙoƙari an samo kuɗin da suke bin bashi an biya, shi kuma sun sa mashi naira miliyan 40 da ko uku ko da biyar a cikin akawun ɗin shi.
Dan lada, ɗan kyauta haka.
Lada a wani akawun nashi na Zenith. Ya dai zo da Zenith ɗin, ya ce shi duk duniya tun da yake duniya ma Miliyan 10 ba ta ɗau shiga account ɗin shi ba. Kuma ya nuna ma 'yan jarida ga account ɗin da aka ce na Zenith nashi ne, kuma ga kuɗin da aka ce an sa babu su, ba a ma taɓa sa wani abu makamancin wannan ba, ba ma shi ba, wani ma ya sa mashi kuɗin su kai miliyan 10 ba taɓa ba. To shi ma ya ce zai je kotu. Abin da yasa nake so mu fahimta a wannan shine, kaga ta bayyana ƙarara abin nan dukkaninsu ƙirƙira ne. Da wanda mu muka sanin da wanda aka baɗi da sunan wasu, babu abin ya tabbata. Kamar a gwamnatin jiha, a ce wai ta rubuta a rubuce wai ta ba shugaban sojojin Najeriya, wato Chief Army Staff, wai naira miliyan 350.
250 ko?
300.
350.
350, gashi na rubuce.
Ok, shi aka ce wai cash, tsaba kuma.
Wai tsaba.
Tsaba.
Shi ne ce to da kwantena ya zo ko
Ko tebur.
Na ce kuma mu Allah ya sani ba al'adar mu bace ba jihar Katsina ba irin wa'annan mutane kuɗi ko shidda ba mu ba su. In ma wani dalili ya kawo su, aka yi sa'a za a yi dina aka yi, in mata kama, akwai abin da muka yi souvenir ce, wanda hotuna ne na tarihi na Katsina a matsayin littafi kamar album.
Na'am, eh.
Kowa ya shi ake bashi. Saboda ka ƙarya ce.
So a ce an bashi shi shugaban
To ina ma muka ganta kuma yayi dami da ita, kuma sannan shi kaɗai Haka ya ce, kuma shi kaɗai ya taɓa zuwa, kuma shi in je ka cewa ba shi aka ba ba, ɗiba kuɗin aka yi don a sace su kamar yadda yake nufi.
kuma tsaban kuɗi aka ce.
Sai a rasa yadda za a saci kuɗi sai an sa sunan shugaban Army staff, a ce wai an ɗauki miliyan 350 a bashi dan ya zo buɗe wani abu wanda sojoji ne masu Abin nan mu muka ma ba su brigade headquarter din.
Sojoji. Suka yi.
Kuma ita kan da wannan headquarter din ya ce mana, ya ce mutane wai hayar ta muke biya duk wata miliyan 75.
Duk wata.
Duk wata. Ba gaskiya wala, sayanta aka yi, sayanta aka yi, aka biya su kamar yadda muka sayi ofishin shi da ya zo nema a saya dalar kwamfuta. Aka bi dukkan ka'idar da ya kamata a saya, nemi alfarma a saya, aka saya, aka biya shi. To haka muka sayi Karama.
Wancan, Aka ba sojoji.
Aka ba sojoji. Dialogue ɗin shi da muka saya aka ba hukumar da ke kula da ilimin science da technical na board aka bata. So ko nan ba wani bakon abu ba ne ba. So da ba mu da wadatattun gine-gine na a yanzu maganar da ke maka AIG da za aka kai mana na zone da mu da Kaduna, muna neman ofisin da za mu bashi. Wani hotel da muka tarar gwamnatin da muka gada ta saya da shi mai sa mai kuɗi hotel, shi muka ba da su office a wurin.
Dan Gyaggyara ba su shiga ciki.
A gyaggyara su office a na wurin. Wannan ba wani bako ba ne ko ba wannan sabon abu ne a jihar Katsina kaɗai ba, duk jihohin nan namu yawanci haka ake aikin gwamnatin tarayya da na jiha. In sun zo baka gane wane ne ke da haƙƙin kaza, wane ke da kaza.
Inda aikin ne zai amfani jihar ne.
Domin dai a yi ma jihar nan a samu nasara. Saboda kaga duka maganganun nan sun bayyana an yi su ne domin son zuciya, domin wata manufa.
To madalla. Jama'a, muna tare da Dr. Mustapha Inuwa, sakataren gwamnatin jihar Katsina, kuma yana mana bayani akan al'amura daban-daban da suka bijiro waɗanda suka shafi jihar Katsina 'yan kwanakin nan, wanda aka yi ta zarge-zarge cewa an ɗibi kuɗi naira miliyan kaza, an yi kaza da su, an yi ɗibi kaza, an ka an ba wani kaza, an ɗibi kaza, an da sauransu abubuwa da dama. To akwai bayanai da shi Dr. Musa Inuwa da yawa waɗanda yake bai riga ya kammala ba. Da haka nan waɗanda dai ba su sari tayuyan suka buɗe rediyon, to sai su ƙara karkaɗa kunnensu domin su ji bayanai, domin ta nan za a fahimci gaskiyar al'amura da suka faru da kuma bayanan da ya zo da su tun daga takardu waɗanda ya zo da su domin ƙaryata waɗancan zarge-zarge da aka yi. To Dr. Mustapha Inuwa, wato bayanan suna da yawan gaske. Akwai inda aka ce malamai da alaramomi an samu su rawani da riga na wajen miliyan 58. Aka sai an ba su, a ce su ba su je su siyi da sauransu.
Gaskiya ne. To kaga a nan inda na gaya maka ta duk wani abun ba gaskiya ba ne ba. Na ɗaya dai, duk abin da ya shafi malamai Ba wanda ake shi ma ta ofishin bare a ce an yi amfani da escrow security account.
Da wata ofishin ka ake?
Babu. Suna da ma'aikata ta musamman wacce ake ce ma'aikatar addini, wacce take da kwamishina mai kula da ma'aikatar addini.
Wasu jihohi suna da
Muna da ita ma, muna da ita, Ministry for Religious Affairs, muna da ita. To duk ta nan ake yi. Saboda haka kaga abinda ma ba huruminka ba, ya za a kace kai amfani da shi ka ce ka fitar da kuɗi domin wannan? Ba abin da ya haɗa mu da su. Duk abin da ya shafi malamai can ake yi. Saboda haka wannan baka da inda zaka je ofis ina ka ga wani record ya shafi malamai a ce wai an amfani da abin da muka kira security, wanda ba account ɗin domin security ne, domin security ne.
na malamai an biya malamai
Ai wannan na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda ka ce, an ma faɗi na sarakuna. Wai an ba sarakuna ko miliyan 35 ko nawa ne, ko kuma an fitar da sunansu. Dan abubuwan nan a rinka kullun shi kullun ta hanya biyu, ko an ce an ba su, ko kuma su suna zargin an amfani da wani an fitar da Yawwa.
an fitar da kuɗin an kashe.
To in ma za ka yi, ai sai ka yi abin da yake huruminka. Duk abin da ya shafi sarakuna, muna da ma'aikata musamman da ake ce ma'aikatar ƙananan hukumomi da hulɗoɗin sarakuna, da chieftaincy affairs ake ce mata. Duk wani abu da hatta wata-wata da ake ba su irin kuɗin nan wanda doka ta tanada a ba su, daga nan ake fitarwa.
Da akan ba su da, ko akan ba su da, na san zaman na ba su wani kaso ne na kuɗin da aka ware wa local.
Har yanzu mu a dokance Lokacin Malam Umaru, da dukkanin su kashi 2.5 ne bisa ɗari ake ba su. To amma sai kasance Katsina da yake tana da ƙananan, lokacin tana ƙananan hukumi, muna ƙananan hukumi 29, sai aka mai da nasu kashi 3, kaso 3 bisa 10. Ita kuma Daura da ke da kaɗan sai aka mai da ta 5. Har yanzu ana ba su wannan kuɗin. To kuma da ƙananan hukumi ake ba su. Duk wani abu da ya shafe su da ƙananan hukumi ake ba su. Saboda ka magana a ce wai ai amfani da Security account an ba da wayannan kuɗin, ƙarya ce, kamar yadda sauran maganganu da ne ta tabbata ƙarya ne.
Da ofishinka.
Babu wannan, babu shi. Kuma mu kamar ofis ne ce maka, kuma na faɗa, kuma na gayyaci duk wanda yake so sani ya je. Duk record ɗin da kake so ka samu wanda ya shafi abin da muke yi da account ɗin, wala muna da shi.
Komai da komai tun daga farko har zuwa yanzu.
Kuma ina ga maka, mu ke kaɗai ke da wata ɗabi'a wacce an ce ba a da ita sauran wurare, sai mu. Duk wanda za mu ba kuɗi, wallahi sai ya sa hannu, komin kankanta kuɗin.
Sai mutum ya sa hannu ya karɓa.
Wallahi tallahi sai ka sa hannu.
Ba irin je ka karɓa ba ne.
In kai ba za ka sa ba, to yaron ka zai sa hannu kuma ya sa mana matsayin shi.
aiki da baki
Misali a ce sai za ka ba wanda kai daraja kila kwamishina wasu kuɗi da zai karɓa na ofis nasu ko ma na menene, to in shi ba zai sa hannu ba,
In wani darakta ne ma ya zo sai ya sa hannu.
Shi yasa kamar yadda na ce maka, inda ya zo ya nema, mu ba mu shakkar ba shi record ɗin, ko abu ne na gwamnati, abu ne na jama'a.
Kowa zai iya sani.
Kowa zai iya sani ya je gani. Kuma an taɓa kira mu EFCC, mun kai musu. An kawo mu ICPC, mun kawo musu, tun ba tun yau ba. Ba mu shakka, don saboda mun san abin da muka yi, mun san abin da kenan. Kuma abin da ba muka fara shi bare a ce ayo wani sabon abu ne, a'a. Kuma ina so fahimci wani abu guda ɗaya wanda mutane suka kasa ganiya. Shin duk abin da ai magana ce a samu abin duniya ne ko? Wannan shugaban nan namu na huɗu ne fushi a Najeriya a da.
Speaker.
Ya yi speaker. Kuma in dan a samu abin duniya ne a lokacin, kowa ya sani akwai abin da so ake kawai ya ce i, kalmar i na yadda kadai da zai ta sa ya samu abin da kila har yanzu yana cikin in an ɗauka abin ne abin da ake badawa a lokacin na rijiyar mai ce ko kuɗi ko kuma alƙawarin mulki, i na yadda kadai, wannan kalmar.
Abin da yake ma lokacin za a bashi.
Kowa ya san wannan. Amma saboda mutuncin shi da ya damu da shi, saboda kishin Najeriya da yake da ita, saboda kishin dimokuraɗiyya ta ɗore, ya ƙi yadda, ya ce bai yadda ba. Menene ba a yi ba? Shin sai yanzu da babu abu inda fa yake a lokacin nan, ƙila kuɗin da ake bada wanda ake cewa gashi nan na kula da ofis a yanzu jihar Katsina Bari in gama ɗaya. Wallahi lokacin da ina kwamishina na ilimi a gwamnatin Umaru, na fi jihar Katsina ta yanzu kuɗi a ma'aikatata.
Dan lokacin hankali kwanci, ba kawo cikin matsi.
Akwai kuɗin. Akwai sanda miliyan 800 muka nema a bamu na wasu ayyuka da za a bada. Zai yi tafiya. Abba Saidina nan da ran shi wanda ya mana abin nan. Shine sakataren gwamnati a lokacin. Mai girma gumar Allah ji kanshi ya bada a bani biliyan 1 da naira 1.6 biliyan, wato miliyan dubu da miliyan 600. 800 na nema.
Miliyan 800.
Wallahi.
Amma saboda akwai wadata aka baka.
Wallahi, saboda zai yi tafiya shi a dan ka a samu matsala. Duk ma'aikata ta abin da ake ce musu self accounting ne mu. Ana ba mu kuɗin mu ne Kuma har na ban kwamishinan ilimi a lokacin da shekara 2016 watan 3 ko watan 6 na zama sakataren gwamnati, babu sanda account ɗinmu na education muke da ƙasa da naira miliyan 300.
na ayyukan ku. Bai taɓa zama ba su a ciki ba.
Ba ƙasa da miliyan 300 babu. A yanzu na gaya ma sai a biya albashi, a biya pension gwamnatin jihar Katsina a watan Disamba kafin mu fara sabon albashi, abin da ya rage mu naira miliyan 129 ban an biya albashi an biya pension.
Shi yasa jihohi suke kukan cewa an sun albashi shi ke cinye masu kuɗaɗe, ya kasance ba sa samun kuɗi ma da su
tafi da kuɗin suna da yawa ne. Kuɗin mai ne, abu ba koyan abu ne ba.
Mai yanzu man baya
man nan ba a saye. In ma an saya ba da farashin kirki ba. Nawa mai ake sayan mai yanzu? Har yanzu fa babu sanda muka karɓi sama da na kashi 47 bisa ɗari na abin da kafin mu zo ake sai da ake karɓa. To sai mutumin da ya bar abin da zai lokacin nan ya ce bai so, mutuncin shi yake so, Najeriya ce a gaban shi.
Kuma gashi yanzu ya ƙara shekaru.
Yau wasu da kuma da sauran ma shekaru na rayuwa. Sai yanzu a ce a wai yanzu ne zai sa kai neman magana abin duniya. Kuma mutumin nan kuna iya zuwa gare shi ku yi magana, yana iya muku bayani. Mu jami'an da muke gwamnatin nan baka da wanda zai zo neman bayanin da ba za mu yi mishi ba. Sai in ɗauka in har da gaske mutum ya ce shi ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne, sanda yake neman alfarmar a sayi
Za su yi dialogue abin nan.
Kashi, ai zuwa yayi magana. To dami ba za a je a samu da kai muna fa da bayanan abubuwa ba su tafiya daidai.
To ko ya nemi kun hana, kun ki bashi dama
aka gan shi sanda yake nema a sayi abin nan din shi, sai sanda zai ba da shawara ne ba za a gan shi ba. Ai suna mutunta juna. In kan lura shi kanshi ce ake yana yana. Gwamnan mu wato na daidai yana ɗauka waya ko bai san waya ba, yana karanta text message, wannan yana da ƙoƙarin wannan. Sannan kuma in ka je ka gani yanda yake ganin mutane, wallahi kafin ka samu gwamnati da take da buɗaɗɗen wuri irin wannan sai ka tona ko a nan ko a Abuja ko a Katsina din, bakin ganin mutane. To ni sai ka in har akwai shawara da mutum yake ganin zai bada a matsayin shi ɗan ƙasa, wanda kuma yake gani ya taimaka ma tafiyar gwamnatin, ya taimaka ma jam'iyyar kamar da ya ce, to ai sai in ga ba ka rusa abin da aka ce an taimaka da kai an gina ba ne ba. Ka je ka bada shawara tukunna sai an ki, ko kuma in ka nemi ka ga mutum ya ki. Ai akwai irinmu da muke yake gani ya iya gani muna iya magana shi ko da shi, kai wani ina son minti 5 ko in ka shigo ka dubo ko ina zo mu ganka. Abubuwan fa da ke faruwa ba su da daɗi. Kaga watakila in muka yi mashi bayanin nan ba zai je ya faɗa ma duniya abin da daga baya zai zo ya kunyata ba. Ka faɗi abin da ko dai baka aka yi baka karanta ba, ka je kai bayani akai, ko kuma ka sa wasu sun rubuto maka, su ga dama su kuma sun baka abin da suka baka baka duba ba. Tunda in kamo ma duk maganar da ɗauka ka aje su gefe, ka ɗauki wayannan mutane da ya ce an sa masu kuɗaɗe a account tabbata ba a sa ba, ko suka yi maka ƙyale, suna da haƙƙin za su nemi haƙƙin su kuma su bayyana shi abin da ba daidai bane ba.
su uku nan
To ni sai ga wannan a halin da ake ci, ga matsalar da muke fama da ita ta tsaro, shin da wace gwamnati za ta ji hayaniyar nan ta tsaro, ko irin wannan hayaniyar ta maganganun da suke na ba daidai ba?
ta siyasa
Kuma su mutane ba kowa ne ya san ai wane ne ya magana nan ba ka rabu da shi, ai ba kowa ne ya san wane nan ba ko? Kuma mutane suna da haƙƙi, suna da wajibci, tunda gwamnati su ce ƙuri'un da aka zaɓi wannan gwamnatin sakantan Ba zaɓe da su ba baya. To ashe kaga muna da wajibcin mu yi abin da ya zama wajibi na jama'a, kuma a yi iyakar ƙoƙari a ga an tsare.